Assalamu alaikum Ice Miners, barkanmu da warhaka. Game da mining ICE, akwai wasu abubuwa ƙwara biyar wanda nake tunanin ba kowa ne ke da masaniya a kansu ba, wanda kuma ya kamata a ce an san su. Abu na farko, tsarin mining ICE. Daga cikin abin da ya bambanta shi da sauran mining shine bayan mutum ya danna maɓallin mining da awanni 12, kun ga kenan a cikin awanni 24 da mutum zai yi domin ya sake dawowa ya sake danna mining ɗin nashi, ma'ana ya sabunta mining ɗin, yanzu saura awa 12. Shine idan kuka lura za ku ga maɓallin mining ɗin launin shi yana koma launin yellow. To ICE a wannan lokaci sun ba mutum damar cewa zai iya zuwa ya sake sabunta mining ɗin shi. Shine ta hanyar idan ya zo domin sabuntawa, zai danne button ɗin maɓallin mining ɗin da ɗan yatsansa na tsawon wasu 'yan sakwanni. Don haka zai ga mining ɗin shi ya sabunta ƙirgen awannin, ya koma awa 24. Misali, idan kuka lura da awannin da suka rage domin mu dawo mu sake mining, to maimakon sai mun jira awannin sun ƙare, da haka mutum sai ya danne button ɗin na mining 'yan sakwanni, yanzu za ku ga mining ɗin ya sabunta ya dawo. Wannan tsarin na ICE yana da fa'ida sosai. Kun ga yanzu misali mutum ba zai yi fargabar mining ɗin shi misali ko da zai ƙare cikin dare, ko kuma a lokacin da in ya ƙare ba shi da damar sake zuwa ya sabunta mining ɗin nashi ba. Duba da cewa kuma idan ba ku manta ba, idan mining ɗin mutum ya ƙare, idan bai zo ya sabunta ba, minusing ko kuma raguwa yake yi adadin abin da ya tara na ICE. Kun ga wannan tsarin sai ya kawo mafita a wannan. Kuma wannan ne zai taimaka mutum ya rinƙa mining ɗinsa bi da bi, akai-akai, ba tare da kuma ya yi fashin ko da sakan ƙwara ɗaya ba, wanda kuma za ku ji fa'idar yin haka a nan gaba. Abu na biyu, day off. Kamar yadda muka ji cewa a tsarin mining ICE mun sani cewa da zarar mining ɗin mutum ya ƙare gaba ɗaya kuma bai dawo ya sake dannawa ba, to coins ɗinsa na ICE raguwa za su rinƙa yi. A sakamakon haka sai ICE suka zo da wani tsari cewa duk wanda ya kasance ya ɗore da yin mining a jere ba tare da ya yi fashi ko na saƙon ɗaya ba, idan har ya kai kwanaki 6 a haka, ya zamana kafin ma mining ɗin awanni 24 su ƙare yake dawowa ya sake dannawa yana sabuntawa tun daga rana ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To a rana na shidan ne kuma wannan aikin da ya za a bashi ladan day off ƙwara ɗaya. Sannan idan ya sake yin wasu kwanaki 6 zai ƙara samun day off ƙwara biyu. Sannan idan ya kwanaki 30 cif a jere ba tare da mining ɗinsa ya dakata ba, to zai samu day off ƙwara biyar. Amma fa da sharaɗin fa idan mining ɗin kwata-kwata bai yanke ba, ma'ana bai yanke wa mutum ba, kullum yana yin sa daidai da sakan ɗaya bai yanke masa ba. To sai dai abin tambaya, me ya amfanin wannan day off ɗin? Amsa, amfaninsu shine, misali mutum ne yana cikin mining sai aka wayi gari wata rana cewa ba zai samu damar ci gaba da mining ɗin ba, na dalilin ko dai ba shi da data a wurin ne, ko kuma wataƙila ba fata ake ba, wani abu ya samu wayar nashi wanda zai tilasta masa dole ba zai yiwu ya je ya sake sabunta mining ɗin a ranar ba, gashi kuma lokacin mining ɗin ya kusa ƙarewa, da sauran dai dalilai da dama wanda za su iya hana shi ya je ya sabunta mining ɗin nashi. To idan haka ta faru, lokacin mining ɗin nashi kuma idan yayi, sai zamana waɗannan awannin sun kammala irga kansu, amma shi bai zo ya danna mining ɗin ba. To a nan sai day off sai ya amfani automatically, sai mining ɗin shi ya fara yi da kanshi, amma kuma za a cire day off ƙwara ɗaya, ma'ana duk day off ɗaya zai maye maka gurbin, kamar zai hutashe ka ne, zai zama kamar hutu ne a gare ka. In baka so ka danna mining ɗin, shi zai yi maka da kanshi. Kun ga kenan yanzu misali mutum ne yana so ya tafi hutu na kwanaki 7, wataƙila ko saboda exam, jarabawa, ko kuma wani abu na daban wanda kwata-kwata yana so ba zai danna ya ma kunna wayarsa na kwanaki 7 ba. To zai iya ƙoƙari ya tara day off ƙwara 7. Don haka lokacin hutunsa yana yi, ko da wayar a kashe take, kullum za a rinƙa cirar day off ƙwara ɗaya, mining ɗinsa yana yi da kanshi da kanshi ba tare da sai ya je ya danna da kanshi ba, har sai day offs ɗin sun ƙare, sannan mining ɗin kuma zai tsaya. Daga nan ne kuma idan suka ƙare ɗin, Mining ɗin kuma ya tsaya cak, to daga nan za a ci gaba da ɗeba wani adadi na ICE ɗin nashi sakamakon dakatawa da mining ɗin da ya a tsarin na slashing.
Sannan muhimmanci ko kuma na ce amfanin dApps bai tsaya iya nan ba, akwai ɓangarorin da zai taka muhimmiyar rawa wajen taimako da kuma ba da gudunmawa wajen cimma wani muradi na mutum. Wanda akwai lokacin da za a buƙaci cewa sai mutum yana da dApps ƙwara kaza sannan zai iya aiwatar da wani abu kaza a ICE Network ko makamancin haka da sauransu. Wanda za mu zo da bidiyo akan batun tsarin mainnet da zai soma, amma ga wasu ɗaiɗaikun mutane idan suka cika wasu sharuɗai. Sai abu na uku, resurrection. Wanda resurrection wani tsari ne da ICE suka sanya cewa idan mutum ya jera tsawon kwanaki 7 a jere ya zamana baya mining kwata-kwata, ko kuma ya ma haura kwanaki 7 ɗin amma kuma bai wuce kwanaki 60 ba. Ma'ana dai daga kwana 7 tsarin yake farawa, sai ka yi kwanaki 7 baka mining, ko kuma ka haura kwanaki 7 amma kuma baka wuce kwana 60 ba. To a wannan lokacin ne an ba mutum damar dawo da ICE ɗin da ya rasa a tsakankanin wannan lokacin da ya kasance baya mining. Misali, kwatsam mutum yana mining sai ya rabu da wayarsa ta Android, kuma ya zama cewa bai tashi siyan wata wayar ba sai da ya kwashe misalin kamar kwanaki 30. To lokacin da ya koma ICE Network ɗin shi, misali bayan ya siya wata wayar ya yi login zai ɗora da mining ɗin, za a ce masa, shin kana son amfani da tsarin resurrection domin ya dawo maka da ICE ɗin da ka rasa tsawon waɗannan kwanaki 30 ɗin da baka mining? Idan mutum ka yarda, wanda kuma za a faɗa maka ga adadin ICE ɗin da ya kamata a ce ka samu da kana mining ɗin a tsawon kwanaki 30. Amma idan har kana so kai amfani da tsarin resurrection, to za a baka damar ka dawo da waɗannan coin ɗin yanzu na automatically ka ga sun hau kan balance ɗinka. To da haka idan mutum ya yarda yana son amfani da tsarin resurrection ɗin, sai ya danna "Resurrect me". Idan kuma mutum baya son amfani da shi, sai ya ce "Not now", ba yanzu ba kenan. Duba da cewa shi tsarin resurrection ɗin tagomashi ne wanda kuma so ɗaya ake ba wa mutum damar yin sa. Misali, wanda ya amfani da resurrection a baya, to ko da daga baya ɗauki wasu tsawon kwanaki baya mining, to ko da ya dawo ba za a ce masa kaiwa ne kwanakin da ka kwashe baka mining, shin kana so ka dawo da ɗinka da ka rasa a wannan kwanakin? Sai ka resurrection ka da su, to ka wuce daman ka, ma'ana dama ce so ɗaya ake ba mutum. Abu na huɗu, daily bonuses. Kusan kullum daga ƙarfe 10 na safe zuwa 8 na yamma akwai notification da ICE miners za su iya gani a notification bar nasu. Ana sanar da su cewa su zo su claiming na bonus. Da haka daga lokacin da mutum notification ɗin ya zo gare shi, ma'ana ya gan shi a notification bar na wayarsa, to yana da damar zuwa ya claiming ɗin wannan bonus ɗin, ma'ana ya karɓi bonus ɗin nashi har tsawon minti 60. Sai dai kuma duk minti 15 idan ta wuce daga lokacin da notification ɗin ya bayyana, adadin tagomashin da mutum zai iya samu yana raguwa da kaso 25%. Kun ga idan kuka lissafa a cikin minti 60, wato awa ɗaya, za a samu mintuna 15 biyar ne ƙwara huɗu. To a duk minti 15 ƙwara ɗaya, kaso 25% na bonus ɗin zai ragu. Idan aka ƙara wata minti 15 ɗin kenan, ya zama minti 30 ya mutum bai je ya yi claiming ba, to again 25% na tagomashin da zai samu na bonus ɗin zai sake raguwa. Haka haka zai ta raguwa har mintuna 15 hudun su ƙare. Da haka idan kuma awa ɗayan ya wuce gaba ɗaya, idan mutum bai shiga ya yi claiming ba, sai bayan awa ɗayan kuma ya shiga, to zai ga bonus ɗin ya yi expired. Abu na biyar su ne wasu user interface da za mu iya cin karo da su ko mu'amalantar su a mining ICE ɗin, wanda ya haɗar da na farko akwai global rank. Shi global rank yana gaya mana ne ko yana gaya mutum matsayin da yake a cikin masu mining ICE na duniya baki ɗaya. Wanda yanzu aƙalla ana da mutane kusan miliyan 4 masu mining ICE. To global rank zai maka bayani ko zai nuna maka kai a wane matsayi kake ta hanyar la'akari da yawan abin da mutum ya tara na ICE ɗin. Sai ɓangaren statistics, inda a nan ne za mu samu ƙididdiga na abubuwan da ke wanzuwa a lokacin game da mining ICE. Idan muka dawo homepage, nan gurin earning rate yana bayyana mana adadin abin da mutum yake samu a duk awa ɗaya na ICE. Current balance kuma shine yake nuna gamayya adadin ICE tokens ɗin da mutum ya tara. Wannan dai shine a taƙaice game da bidiyo na yau. Idan akwai mai tambaya, ya taimaka isar da tambayar nasa a comment section na wannan bidiyo.